Jama'a assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Layalun Lailatul Qadr. Kamar yadda kuka sani, muna ƙoƙarin tattaki domin zuwa samo muku rahotanni waɗanda za su amfane ku. A yau ma mun samu damar shiga harami na Imam Hussein alaihi salam da kuma Abul Fadl Abbas, inda muka ɗauko muku rahotannin abubuwan da suke gudana na juyayi na wafatin Imam Ali alaihi salam, wanda kamar yadda yake a yau nan Karbala muna 21 ga watan Ramadan, ya yi daidai daga cikin kwanaki da ake gudanar da juyayi na wafatin Imam Ali alaihi salam, wanda ranar 19 kamar yadda ya zo a tarihi cewa rana ce aka sare shi a masallacin Kufa lokacin da yake gudanar da sallah asubahi. Yau mun shigo wannan wuri ne domin kawai ɗauko maku rahoto domin al'umma su ga yanayin yanda al'umman musulmi suke taruwa, mabiya mazhabar Shi'a Isna a Shari'a suke kawo ziyara ga Abul Fadl Abbas ɗan Imam Ali alaihi salam domin ta'aziyya da kuma ziyara gare shi, da kuma Imam Hussein alaihi salam ɗan Sayyida Zahra salamullahi alaiha shi ma domin ta'aziyya gare shi da kuma ziyara. Kamar yadda aka saba duk kowane lokaci cewa idan irin waɗannan al'amura sun zo, 'yan uwa sukan zo wannan wuri su dafifi domin nuna juyayensu idan abin juyayi ne, ko kuma domin nuna murnarsu idan abin murna ne. Nan da kuke gani daidai haramin Sayyid Abul Fadl Abbas ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Imam Ali alaihi salam. A yau dai idan ka zo wannan wuri za ka shaida cewa lalle al'umma suna cikin juyayi, domin yanda al'umma suke sanye da baƙaƙen kaya da kuma za ka iya gane cewa zukatansu suna ɗauke da wani abu na damuwa dangane da abin da ya shafi wafati na Imam Ali alaihi salam. Ranar 21 ga wata tana ɗaya daga cikin ranaku na layalin Lailatul Qadr, wato dararen da ya zo a ruwaya cewa suna ɗaya daga cikin darare na Lailatul Qadr. Wasu da kuke gani nan sun zo ne domin su gudanar da ibadojinsu na dararen Lailatul Qadr da kuma ziyarori da ma nuna damuwa da ziyara ga wato Aba Abdullahi alaihi salam Imam Husaini da kuma Abul Fadl Abbas Kamaru Banu Hashim. Nan muna Babul Qibla, wani fili wanda yake tsakanin haramin Imam Husaini alaihi salam da kuma haramin Abul Fadl Abbas. Nan yayin da wasu mutane waɗanda suka zo domin nuna juyayi da damuwa akan abin da ya samu Amirul Muminina a irin wannan kwanaki suka zo yi kenan, kamar yadda kuke gani ga sunan suna ta rera baitoci na ta'aziyya da kuma jajantawa juna dangane da wannan al'amari. Ƙarshen rahoton kenan, Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.